Assalamu alaikum jama'a masu kallo da sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan fili namu na Lafiyarka, wadda tashar mu ta Mikiya ke kawo mana. Kamar yadda muka saba, wannan karan muna tafe da ƙwararren likitan nan namu na ƙwaƙwalwa, Dr. Abdullahi Shehu, inda yake amsa tambayoyinmu game da matsalar nan da ta addabe mu, wato matsalar ta'ammali da mugayen ƙwayoyi. Muna fata za ku ci gaba da kasancewa da mu. Assalamu alaikum, Dakta. Muna so a mana bayani game da abubuwan da ke faruwa yanzu da suke faruwa yanzu a Najeriya, musamman yadda matasa ke ta'ammali da mugayen ƙwayoyi, musamman in ka je jihohi kamar su Kano da Abuja da Kaduna, har ma kudancin Najeriya, za ka ga matasa maza da mata ba abin da suke kamar yadda suke ta'ammali da mugayen ƙwayoyi. To babban abin da yake zama damuwa shine ba wai kawai ta'ammalin da suke da ƙwayoyin ba, shine yadda yake kasancewa yana taɓa rayuwarsu, har ma ka ga mutane yawanci suna fita hayyacinsu, suna abubuwan da bai dace ba game da lafiya, kiwon lafiyarsu. A matsayinka na masani a kiwon lafiya, menene kake gani game da wannan lamari?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. To, na gode da wannan tambaya da kai a Dr. Aliyu, na wannan zancen ta'ammalin ƙwayoyi da ya buwayi mutanenmu a gida Najeriya da kuma sauran ƙasashen duniya gaba ɗaya. To amma mu yanzu ya shigo mana Najeriya, ba kamar ma arewa, da 'ya'yanmu, ƙannenmu da suke shiga cikin wannan masifa, suke amfani da wannan ƙwayuka da suke canja musu hankalinsu. To ƙwayoyin nan da ake amfani da su, na farko akwai guda biyu. Banda su ƙwayoyin da an san cewa suna kawo illa, ba ƙwayoyi ne da ake amfani da su na magance magance abubuwa ba, kamar irin su amphetamines, abin da ake amfani da shi kaɗan ne, su heroin da sauransu duka, su cocaine, duk inda ake amfani ba wani amfani ake da su ba a normal abin nan na aikin likitanci sosai ba. To sannan banda waɗannan kuma akwai ƙwayoyi kamar na kashe ciwo, kamar su codeine, su tramadol, su morphine da sauransu da ake magani da su wajen maganin ciwo mai tsanani. To su ana amfani da su a aikin likitanci, amma ana kamar a nan ƙasar Ingila ana kiransu control drugs, wato ƙwayoyi da ake kula da su na sharaɗin ba da su. To ko likita ba zai ba da su ba sai an bi ƙa'idoji, kuma na tabbatar a Najeriya ma akwai wannan ƙa'idojin na ba da su daga likita zuwa ga mara lafiya. To amma ya zamanto cewa yanzu sun shiga hannun al'umma, especially kuma ba kamar ma samari ko mata ko maza gaba ɗayansu, wanda ke matasa ne, ƙwaƙwalwarsu ma wani lokacin bata gama kimtsuwa sosai ta bayyana yadda ya kamata, ta sun zama cewa sun balaga sosai ba. Ƙwaƙwalwarsu har ana nan ana shirya ta, ana forming ɗinta, Allah cikin rahamarsa yana sa tana da maturing, tana daɗa sanin abin da ya kamata. To kuma a lokacin suke amfani ta har zuwa lalata shi. To kuma akwai fanni na uku, su kansu waɗannan ƙwayoyin wanda ake shigar mana da su a ƙasarmu Najeriya shine sai kuma a shigar da waɗanda yake ba masu kyau ba. Sai a shigar da wanda suke watakila sun yi expiring, sun daɗe da aiki, sun tashi daga aiki. Wasu kuma an kira su ne kamar codeine, ko an kira su tramadol, ko an kira su cocaine, amma an haɗa su da wasu abubuwa da suke illa mai tsanani a jikin mutum, wani lokacin ma kisa suke kawowa. To sai a haɗa su a ba su suna guda ɗaya. To kaga yaro ko yarinya da suke ɗaukan waɗannan ƙwayoyin ba su san ma me suke sha ba. Za ka ɗauka codeine kake sha, amma actually ba codeine ba ne, wani ma an haɗa shi da wani maganin da in ka sha ma wataƙila ya kashe ka. To duk irin waɗannan masifun, subhanallah, shi ne yake kawo mana yanzu matsala a Najeriya, wanda yake kuma yaran mu, samarin mu, mata da maza, da watakila ma har masu magidajen kansu da suka samu kansu cikin wannan matsala su ke samu. To kuma yana haifar illoli iri-iri da yawa a kowanne matsayin da ka sani na ɗan adam, daga yara wanda ba haifa ba har zuwa tsofaffi, akwai inda abin da yake samun su.
To likita, ka yi magana game da wasu ƙwayoyi, musamman waɗanda su ɗin nan ainihin su masu amfani ne ga ɗan adam. To amma sai ya kasance Bisa ga yadda ake amfani da su, sai kuma suka kasance suna jawo illa ga mutane. To menene matsayin irin wayannan ma ƙwayoyin ga wayannan masu amfani da su?
Waɗanda suke amfani da su domin kawai su sha nishaɗin a wannan ƙwayoyin da suke sa a jikinsu su ji wani daɗi daban, to a gaskiya ba daɗi ba ne wanda yake zai daɗe har abada ba. Daɗi ne wanda yake a lokaci ƙanƙani zai wuce. To idan ya wuce ya kai su can sama kuma ƙarfinsa ya ragu daga ciki, to sai su ji suna buƙatar su sake shiga wannan matsalar, su kai su daɗa kai kansu can wajen jin daɗin. To kuma hankali a hankali sai wannan jin daɗin ya koma wani masifa na zamanto da faɗuwar gaba da ɓacin zuciya da kuma rashin tunani da sauransu, ya zo ya lalata mutum ƙwaƙwalwa har kuma ya shiga wani matsala daban.
To zai iya kasancewa tun da wayannan ƙwayoyi su ɗin nan suna haifar da masifu, ya kasance a kawar da su daga kasuwa, ya kasance ba sai lallai an same su an siya ba idan mutum yana buƙata. Kamar a nan Turai alal misali, akwai ƙwayoyi da yawa wanda ba za ka ma gansu ba kwata-kwata, sai likitoci irin ku ne kaɗai za su iya ba mutum dama ko izinin da zai amfani da su.
Eh, to ai dama wannan aiki ne irin na gwamnati. Aiki ne na gwamnati da ya kamata za ta iya controlling ɗin wani ƙasashe, wani ƙwayoyi kan ne suka shigo ƙasarta. Wane ne yake da ikon shigo da ƙwaya iri kaza? Wane ne yake isa ya ba da prescription, ya rubuta ce likita ne shi, kuma an tabbatar likita ne shi ƙwararre bai zai rubuta, kuma ya san amfanin maganin, ya san illarsa, ya san lokaci nawa zai ba wa mara lafiya, ya san shekarun yaron, ya san ƙarfin jikin mutum, ya zai iya ɗaukar maganin kafin ya bashi, kuma zai iya bashi ɗan ƙanƙanin lokaci ne ya je ya dawo ya gama amfani da shi, an gama an daina. Haka mu ake yi a ko'ina a duniya inda ake bin ƙa'ida, kamar a nan Ingila. To idan za ka je kasuwa ka same su, to an sun fita daga ƙwayoyin da ake kira control drugs, wato ƙwayoyin da ake kakkare su, ake kula da su, ake kulle su, saboda sai lokacin buƙata ake fito da su. To wannan shi ya kamata a saka su cikin wannan wajen. To wannan gwamnati ce kawai za ta iya wannan. Yan kasuwa da sauransu ba harkar su ba ne. Amma yan kasuwanmu da sauransu duka su kowa yana da irin ikon da zai iya kamantawa ya ga me zai iya yi, ya ga cewa shi na farko bai so ya kawo ya sayar ba, saboda in ya kawo ya sayar ya cuci jama'a, kuma ya cuci har gidansa, ya cuci al'umma annabi, kuma Allah zai kama shi da wannan. Su masu in ka san wani yana sayarwa domin ya cuci jama'a, kuma za ka iya nuna shi maganarsa, za ka iya fito da maganarsa ka nuna cewa ga abin da yake yi da sauransu, da za ka iya kai ƙararsa ko ka nuna shi ga hukuma inda ke za a iya hukunta shi a kama domin a tsayar da wannan ɗabi'a da wanda ba ta da kyau.
To mu koma ga mutanen da ƙwayoyin ke illatar da su. Duba ga yadda ƙwayoyin nan yanzu ake ta'ammali da su, za a iya cewa baya ga irin yadda mutane ke ta'ammali da su, za a iya cewa ba wai kawai mutane sun tashi kawai kasafai suna amfani da su ba ne, akwai abin da ainihin haifar da wannan fitina. Za a iya cewa ba wai kawai san rai ba ne ya sa mutane suke amfani da shi.
To abubuwan da suke kawo su a gaskiya suna da yawa. Na farko, yara za su tashi watakila tarbiyyarsu ta ragu, kuma akwai exposure, akwai wayo ganin cewa suna gani wannan intanet da ake gani ko a waya ne ko menene, su ga ƙasashen duniya wanda suke yi ga yadda suke ji da sauransu. Sannan ga rashin aiki ga wasu matasa, su zamanto zuciyarsu ta fara kawai mutuwa, cewa ba su da wani hope a rayuwa a gare su, saboda haka suna buƙatar wani abu da zai sa su ɗan ji daɗi ko da na lokaci gangane ne. Wasu kuma ribar za a nuna musu cewa ai in ka sha wannan ba wai lalle ba lalle kaɗai ka ji daɗi ba, amma za mu iya sa ka kai ma ka zama agent ɗin mu, ka sayar mana, kai ma ka samu kuɗi, kuma ka samu kuɗi mai yawa a lokaci kankani. To duk irin waɗannan abubuwan sukan ƙaru, wannan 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 wannan, sai ka ga kafin ka ce mai da ɗan wane da ƴar wance da ɗan wane ne, duka kowa da kowa, manyan mutane da kowa talakawa, duk an haɗu, ka ga kowa an shiga cikin wannan musifa. Kuma haka yake faruwa. To a cikinsu akwai wanda ke dama kwakwalwarsu ba ta ma gama, ba ta maturing ba, ba a gama gina ta yadda Allah ya shirya ta cewa sai ta kai wani shekaru za ta zamanto ƙwaƙwalwa ce ta babban mutum wanda yake ya isa tunaninsa sosai ba. To wannan ƙwayoyin suka samu ƙwaƙwalwa a irin wannan lokacin, lalata ta suke.
Su hana yaro ci gaba da wannan girman kwakwalwar da ya kamata ya bashi wannan tunanin da zai amfani da shi ya girma ya zama mutum sosai.
A wasu ƙasashe wani abin da yasa suke kawo doka irin hukunci irin na kisa shine suna duba irin barnar da cututtuka irin wayannan suke yi. A ganinka, in aka ce yanzu ka misalta irin barnar da cututtuka da magunguna irin wayannan mugayen ƙwayoyi irin wannan suke yi wa ɗan adam, yaya za ka misalta?
Abin da zan misalta da shi shine wanda suke kawo waɗannan ƙwayoyi cikin jama'a, al'umma annabi, ko musulmi ko kafirai, lalata jama'a suke, lalata al'umma suke. Na farko yaran nan su lalata kansu, su lalata kwakwalwarsu. In suka shiga matsalar cewa hankalinsu ya fita daga jikinsu, kowa ma sai sun taɓa shi. Gidansu za su fara su nuna kamar ba wanda yake son su ko ba a son su, su ma ba sa son kowa. Sannan zamanto kuma sun buwayi kowa. Watakila su za a nema a ba su bindigogi ko wasu abubuwa su fara kashe mutane ko wukake. Watakila su suke irin wannan aikace-aikacen na ta'adda da ake yi a kashe mutane da sauransu, ko in kidnapping ne na Allahu alam, dole wasu suna amfani da irinsu. To duk irin abubuwan nan shi yake haifar. Saboda za ka ga cewa wanda yake fito da shi wannan sana'a ta wannan ba shi maniyar sai kashe jama'a. Saboda ba kuɗi ne kawai yake ba. Kuma kada a kalli kuɗin mutum a ce shi kenan a shi tashi tasha ya samu kuɗi, ya samu arziki. Ya aka yi samu wani arziki? Ya samu ne dan yana kashe mutane, dan yana lalata al'umma. Yanzu yaran da ake lalata wa ƙwaƙwalwa su ne ya kamata a ce su ne shugabanninmu nan da shekara 10, nan da shekara 20. Mu mun tsufa ko ba mu da rai, su ne ƙasar. To an lalata mana su, ya 'ya'yansu da na bayansu za su yi? Ƙasar kenan an lalata ta. Mu an lalata mana arewa gaba ɗaya, ba mu da wannan shugabanci, ba mu da matasa da za su tashi su riƙe ƙasar mu gaba ɗaya su kula da al'ummar annabi. Babu su, duk lalata su ake. Kuma muna zaune muna kani. Saboda haka idan hukuma ta ɗauki hukuncin cewa za ta yi wani yanke hukunci ko na kisa ko na ɗauri ko na menene, to wannan abu ne na hukuma za ta yanke yadda take so ta yanke, ba ni zan gaya mata yadda za ta yi ba. Amma dai a gaskiya tsananin abin da za a saka musu dole ne shi ma zamanto mai tsanani ne, saboda a dinga mai da shi kamar deterrent, ya dinga hana mutane yin wannan ɗin. To amma idan ka yi making, idan ka saka doka, kuma wani zai zo ya karya dokar kuma ya biya kuɗi a fitar da shi, ba a ba shi hukuncin ba, babu dokar ba ta da amfani. So haka in an yi doka, dole kuma a tsaya a tabbatar an kafa doka ya zama to babu wanda ya wuce ya fi ƙarfin gwamnati, babu wani da ya fi ƙarfin a yi masa shari'a. To in ana samun wannan, za a samu ci gaba. To kafin kuma wannan, su kansu su ma yaran, su samarin, matan da mazan su ma ya kamata a nemi abubuwan da za a dinga saka su suna yi, suna engaging ɗin kwakwalwarsu, suna amfani da kwakwalwarsu, su zamanto suna jin cewa su ma a gaba ɗaya jama'a suna kallon su da girmamawa da soyayya da sauransu, domin su ma su ji cewa suna cikin jama'ar ƙasa, kuma su ma akwai abin da za su iya tasiri a kai nan gaba insha Allah. To in aka ba su wannan hope ɗin, wannan tunanin cewa suna da abin da za su yi nan da nan ga gaba insha Allah, to su ma wataƙila ba za su yi ba. Sai kuma zancen wayar da kan mutane ta hanyar lafiya, ta hanyar addini, ta hanyar ko'ina, duka waɗannan abubuwan ba inda za ka kalla kaga cewa wai a ce an yadda ka yi shi. Common sense bai yadda ka yi shi. Kafirai wanda ba su san addini ma sun yi shi, bare wanda ya san addini. Saboda cuta ne ga jama'a, cuta ne ga al'umma, cuta ne ga jiki, kai kanka da kake sha da kuma wanda yake kusa da kai.
To jama'a, lokaci ya yi halinsa, muna fata za ku sake kasancewa da mu a mako mai zuwa inda za mu ɗora a inda muka tsaya. Allah ya sa mu yi amfani da abin da muka koya. Kuma muna fata idan kuna da tambayoyi za ku aiko mana da tambayoyinku ta email ɗinmu kamar yadda muka saba. Kuma kar ku manta ku danna like, ku yi subscribe, kuma a ci gaba da sharing.